Jam'in nan. Sannan kuma babban abin da aka so shine wajen jam'in nan mutum ya kasance fa an rinka fara da shi, saboda shi ma wata illa ce babba wadda mutane wasu sun maishe ta ta zama musu ma jiki gabaki ɗaya. Mutum ma bai ma yadda a fara wazifa da shi, sai kaga an yi sallar magriba da kai lahiya lau, ana sallamewa shi kenan sai mutum ya kakkaɓa kawai ya hita masallaci ya tahi. Ni ban ma san ko hira aka zo ai, ni ban ma san me aka zo yi wallahi. Shikenan wani sai an kai halala fa, ke wani ma kila sai an kai jahara sannan sai ya dawo ya shigo. To saboda me? Kaga wannan gaba ɗaya fallar da kai hasara ma ta ma ɓaci. To ina ga wanda ya mayar da abin jiki, ya mayar da abin kullum haka ne yake, kullum bai zuwa wazifa sai an yi nisa. Ran da duk yayi nisa shine in ya shigo ana salatul fatihi, sannan ya zo da wuri. To wani kuma kullum sai an kai halala sannan ya shigo. Kaga wannan ai ba ƙaramin kuskure ba ne. Irin su ne ya koran mutane adida su adida an kora haka ɗaya babu dalili mutum ya kama haka nan. Saboda haka kaga wannan bai kamata ba. Ya kamata mutum ya ƙoƙari a rinka farawa da shi, ya a rinka farawa. Kullum ina ba da labarin a ce akwai wani cikin muridin shehu wanda tun bai an shi dariƙa ba yayi mahalkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce mai wane, ya ce abin da aka so ga mutum shine kullum a rinka fara wazifa da shi. Shi ko wazifa bai ansa ba. Ce kullum son aka yi a rinka fara wazifa da mutum, ba wai sai ana can ana yi sannan sai ka kama shigowa. To kaga shi tun kafin ya shiga wazifan ma manzo Allah mai ishara da ga da aka so ta kasance in ka shige ta. Kaga saboda haka sai a kula kun.